Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi gargaɗin cewa yin barazana ga masu shirin gudanar da zanga-zanga ba tsari ba ne na dimokuraɗiyya. Yekuwar zanga-zangar da aka shirya gudanarwa daga ranar 1 ga watan Agusta mai kamawa ta samu karɓuwa a shafukan sada zumunta da kuma wasu 'yan ƙasar nan. Hukumomin Najeriya sun yi gargaɗi kan gudanar da zanga-zangar da za ta jefa ƙasar nan cikin tashin hankali, tare da yin kwatankwaci da halin da ƙasashe kamar Kenya da Sudan da Libya ke ciki sakamakon yin bore. Sai dai duk da cewa gwamnatin Najeriya ta ce 'yan ƙasar nan na da 'yancin yin zanga-zanga ta lumana, amma shugaban ƙungiyar CISLAC kuma babban jami'in ƙungiyar Amnesty International a Najeriya, Auwal Musa Rafsanjani, ya ce dimokuraɗiyya ta ba wa 'yan ƙasa 'yancin fitowa su nuna damuwarsu. Yi wa masu zanga-zanga barazana zai gurgunta nasarorin Shugaba Bola Tinubu da ya samu a baya, in ji Rafsanjani. Ya ƙara da cewa idan har gwamnati ba ta son a yi zanga-zanga, ya kamata ta gaggauta yin gyara. Tun bayan da maudu'in da aka ƙirƙira mai taken kawo ƙarshen rashin shugabanci na gari a Najeriya a shafukan sada zumunta, gwamnati da manyan jami'an gwamnati ke ba da shawara ga matasa da suka ƙirƙiri maudu'in su ƙara haƙuri, suna masu bayyana fargabar cewa wasu na iya amfani da zanga-zangar cutar da al'umma. Sun buƙaci 'yan ƙasar nan da su kasance masu yin imani da gwamnatin APC mai mulki, tare da bayyana cewa shugaban ƙasa ya himmatu wajen magance matsaloli da damuwar 'yan Najeriya.